Ta yi magana, dukkan wannan magana da malama ta yi da duk wanda na yi muka zauna kullu yau muna ce mata, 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 mata. Ba yau aka fara faɗan mata ba. Allah subhanahu wataala ya sanya mu dai da muke gaban ku ba maza ba ne. Mu dai da muke gaban ku ba maza ba ne. Ni Juwairiya, abin da ake cewa shine malama Juwairiya nan kullum ba za ta yi magana kan maza ba, sai ta ce mata, sai ta ce mata. Sauke menene, gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba ba. Ni ba namiji ba ne, ba maza ba ne a gabana, mata ne yan uwa. And if at this stage aka ce ban san mata ba, wallahi za ta tambaye ni. By this stage, da abin da na gani a rayuwa ni a shekaruna, da irin abin da na gani a rayuwa, da irin mu'amalan da nake a rayuwa, in aka ce at this junction in time ban san mata ba, wallahi za ta tambaye ni. Za ta musu karatu na ya zama na banza. We should know cewa mu ne. Na san ku, kun san ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiye halitta wanda aka yi sammai bakwai kasai bakwai domin sa, ya ce da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ya ce ya ga mata a cikin jahannama, ko mata a cikin jahannama daga al'ummarsa su suka fi yawa jahannama. That is it. Yanzu mun muna da baki har sai ki jana cewa wallahi da annabi zai dawo a wannan zamanin, da maza zai gani a jahannama. Ke har kin gama wanke kanki kin tsira? Kin gama wanke kanki kin tsira? Muna ji mun gama wanke kanmu mun tsira? Ƴaƴanmu ban basu ba, mu ban ga wata uwar ƴaƴanta take koya mata, take koya musu bagagen kishi, ta koya musu zuwa wurin boka. Yanzu mun dawo to the extent ƴaƴanmu za ki ga mata ta ɗauki ƴarta za ta yi. Of recent aka kashe wani ta wani ƙauye, wani daji a ta Gomben nan aka kashe shi. Kun san abin da yake wannan mutumin? Idan ya ɗauki aka za a yi auren amarya sauran sati ɗaya, kun ga irin masu rabuwa da Allah ko za a kai saura sati ɗaya, ita ta yi kuma tana so ta kashe yarta, domin ta kashe ta ne warwas, sai ta tura ta wurin wannan bokan, sai a je a tuɓe ta tsirara, haihuwar wata tsirara, sai ya ɗauki rubutu, sai ya rubutu saƙo har fuskanta za a yi rubutu. In dai da fata a wurin, ba inda ba za a yi rubutu ba. A yi rubutu tana tsaye tsirara, sai ta tsaya, sai ya bushe. Daga wannan ranar ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi alwala, don ba za ta taɓa ruwa ba. Ba alwala, ba sallah for 7 days. Haka za a je. Idan aka je aka kai ta wannan wurin, aka kai aka dawo gida, za ta yi ta fesa turare kawai tana sa. In kin ga mu'amalarta da ruwa, sai in za ta sha, ta ɗauka ta sa ta yi, sai mijinta ya yi mu'amalan aure da ita, sai a sake ɗaukar ta kuma sai a mai da ita, sai ta shiga wani kwano, sai a wanke wannan dattin na kwana 7 da maniyin da komai a wanke da shi, za a ba ta je ta yi abinci, ta mallake shi. Mata, mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su su cire haila, su yi rubutu da shi, rubutu ayoyin Allah a rubuta da haila a wanke. Mata, mata, wannan shi ma an kashe shi a Maiduguri. Zai ɗauki mene abu na hanyar Alƙalerin nan, gurjiya. Zai ɗauki gurjiya guda bakwai zai bayar, za a haɗiye. Idan aka haɗiye gurjiya guda bakwai, ana haɗiye wannan gurjiyan guda bakwai, sai ke sai ce ki tafi gida, sai kin je kin yi bayan gari. A bayan gari sai ki cire gurjiyan guda bakwai a cikin bayan garinki. Za a kai masa, zai ajiye. Idan ya ajiye wannan gurjiyan guda bakwai, ba zai magana ba, ba zai amfani da su ba, sai ran da aka samu jaka mace. Jaka mace za ta aihu, tana naƙuda, tana naƙuda, sai a ɗauki mahaifan, da mahaifan za a haɗa, za a yi tsafin da miji zai je ci. Ke yes, akwai wanda suke zauna, ki ji wayannan ai common one ne, ta ɗauki nama ta kwana da shi a al'aura, ta cire shi, a zo a dafa abinci, ta haɗa da gashi, a haɗa da warin bakinta, a haɗa da waye, a haɗa don a bashi. Wallahi tallahi, idan muka ci gaba da haka, haka mazaje su. In ke biki yarda da challenge ba, malama abin da ta faɗa ɗazun shine you must be a homemaker. Idan baki zama homemaker ba, baki iya komai ba. Shi take faɗa, mace ta zama kawai ta iya abu ta fanni daban-daban. Ba za ki zo a ce baki iya komai ba. Ke kulli yau me idan an ce miyan kuka guda nawa zaki, banda miyan kukan Bauchi baki sani ba. Ai Maiduguri yadda suke miyan kuka ba irin na Bauchi ba ne. Kanawa yadda suke miyan kuka ba irin na Bauchi ba ne. Ki koya mana, in an yi wannan yau a ce a koma wannan. Tuwon nan da kika sani, tuwon masara, akwai yadda ake yin process ɗinsa daban-daban. Shi tuwo ne na masara amma process ɗinsa daban-daban. Shinkafa yadda ake dafa shi daban-daban ne. Idan zaki biski, daban-daban ake dafawa. Kar ki ce wai mijina talaka ne, gero yake kawowa ko dawa yake kawowa ko mene. Sarrafa dawar, sarrafa dawar. Ki duba ki gani a matsayin ki na ya mace, ina zaki gyara, ina zaki bari.
Yau mun zo sai dai a ruɗe mu, banda rudi irin wanda ake ruɗan mu, ba mu san me muke yi ba. Mun ɗauki kishi mun ce shine abokin zama. Zaki je, me sunan shi nan, tantabara, zai duba inda ruwan da tantabaru suke sha duk dotti su wai za a ce ki je ki tsarki da ruwan tantabara. A zo kashin akuya a haɗa magani da shi wai ki sa al'aurar ki. Kina kuma da hankali, kina da hankali. Wani ta mu ne din dai, mu ne dai, ba wani tafi ɗin nan. Eh, gar ta san gar. That's just the language. Yes, gar ta san gar. Eh, ba wannan ba, kashin kaɗangare ki sa al'aura, ki sa al'aura. A je duk wayan abu ki ji wai saboda namiji. Kuma wallahi ƙarya kike, sai ya ci kaniyanki in dai namiji ne mai suna namiji mai rujula, sai ya gwada miki cewa shi da namiji. Ƙarya kike wallahi. Let me just tell you, he is a man, he will ever remain a man. Namiji ne, namiji ne. Idan kin san kanki, idan kin san kanki da abin da malama ta faɗa da za ki bi in a systematical form, haka za ki ɗauke shi. Yasa Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana jin mamaki mace, namiji mai cikakken hankali, mace mai raunin hankali ta ɗauke shi, ta getting ɗinsa down, domin tactics ɗinki da bai wanda Allah ya yi miki ba irin nashi bane. Mace wata kuka kawai idan za ta yi, bangansa da ya kawai sai ga yayi ƙasa, hawayenta kawai idan ya gani zuciyarsa sai ya kasare yayi. Amma you don't know that. Kitsan da mijinki yake so baki sani ba, suturan da mijinki yake so baki sani ba, abincin da mijinki yake so ya ci baki sani ba. Duk waɗannan abubuwa baki sani, kuma kina kiran ki kai masu. Shi yasa na faɗa, akwai mata, akwai muna mata, akwai housewife, akwai homemaker. Ya kamata mu san wa akwai housewife, ordinary matar gida. Akwai, idan kika yi gamo da homemaker a matsayin kishiya, wallahi kin shiga uku. In dai homemaker ce, homemaker, kina ji, mar'atu saliha, in ita ce yar uwan zamanki, kin shiga uku, because she will get you down. Zai she will just get you down. Ki je kina yi, kina tukunci, ki shiga ɗaki ki kasa bacci, ki ce a'a, sai ta je mijinta ya zo, tana mishi sanda zuwa, tana tarban shi, dariyarta kawai, turarenta na tashi, kina an baki da leke, ke kullum sai leke ba.